Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Kamar yadda kuka sani, channel ɗinmu ta kasance tana kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan, inda muka ci zamu dinga tattaunawa game da ita kanta kwamfutan, programming da kuma ethical hacking. To insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da network da internet. Idan baka san menene network ba, faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. To don haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin kallon network da internet. Idan wannan karin shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, don Allah ka danna mana subscribe button, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan ka kasance kuma tare da mu, ka danna like a wannan bidiyon, sannan ka sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu. Na'am. To idan aka ce network, kai tsaye ana nufin ɗaurin auren kwamfuta. That's computer network kenan. Ana nufin ɗaura auren kwamfuta. Kwamfuta ta farko da kwamfuta ta biyu a jona su domin su yi magana ko kuma su yi sharing information da kuma files. Wannan shi ake kira a taƙaice da computer network. Kamar yadda kuke gani a wannan drawing ɗin, ko in ce a wannan diagram ɗin, za ku ga cewa kwamfuta ta farko tana magana da kwamfuta ta biyu, haka zalika tana magana da ta uku, ta uku tana magana da ta huɗu, haka zalika kowacce za ta iya magana da kowacce a kowane lokaci. Wannan a taƙaice shi ake cewa da computer network. A turanci za mu ce network is the process of coming together of two or more computers to share files and resources. To me wannan yake nufi? Yana nufin cewa network wata hanya ce da ake bi domin kwamfuta ba ɗaya ba ba biyu ba su zo domin su yi sharing files da kuma resources. Me nake nufi da su zo? Ina nufin idan aka jona kwamfuta ta haɗu da wata kwamfutan domin su isar da saƙo, so shi ake cewa da network a taƙaice. Saƙon nan zai iya kasancewa hoto ne, ko kuma bidiyo ne, ko kuma audio ne, ko kuma document ne, ko kuma wani file daban. To wannan shi ake cewa da network a taƙaice. To wani zubin mutum zai kunna Bluetooth ɗin wayan shi ya tura abu cikin kwamfutan shi ko kuma cikin wata wayar daban. To network ya yi taking place a nan wajen. Wannan kai tsaye a taƙaice shi ake cewa da network. To kwamfutocin nan za su iya kasancewa a jone physically, ma'ana za ka iya jona su da waya, ko kuma misali in za ka tura abu daga wayanka zuwa kwamfutanka, za ka iya sa USB cable, ko kuma ka yi amfani da abin da ake cewa da Wi-Fi kenan. Da ma'ana za ka kunna hotspot ɗin wayanka, sannan ka kunna Wi-Fi ɗin kwamfutanka. To zai iya kasancewa physically ko kuma wirelessly. Ina nufin zai iya kasancewa da waya ko kuma ba tare da waya ba, ma'ana ta iska kenan. To wannan shine network. So za mu je ga ire-iren networks. Kamar yadda kuke gani, muna da ire-iren networks guda huɗu, inda muka ce muna personal area network, local area network, wide area network da kuma metropolitan area network. So abu na farko da muke gani a nan shine personal area network. Kamar yadda kuka gani, wannan shine tsarin personal area network, inda muka ce network ne wanda ya shafi iya ɗakin mutum ko kuma office ɗin shi ko kuma shagon shi. Ma'ana ana iya haɗa wannan network ɗin inda baya ba shi da baya ɗaukan waje mai girma. Za ka iya sa shi a ɗakin ka, kuma zai iya kasancewa wired network ko kuma mu ce wireless network. Ma'ana zai iya kasancewa ka jona network ɗin da wayanka, ma'ana bi ma'ana ka yi amfani da waya domin jona network ɗin nan, ko kuma ta hanyar iska. To wannan kenan, shi ake cewa da personal area network, wayansu kuma su kira shi da PAN. To abu na biyu shi ake kira da local area network, ma'ana LAN kenan. To local area network, network ne wanda ya shafi gida, department ko kuma banki. Me nake nufi da gida ko department? Muƙaddara yanzu a university ko kuma a college, za mu ga cewa college ɗin nan ta ƙunshi department by department. Misali, akwai department ɗin chemistry, akwai department ɗin biochem, akwai department ɗin computer, akwai department ɗin mathematics, akwai department ɗin economics da sauransu. Za ku ga cewa department by department. To mu ɗau computer department ko kuma wani department na daban, za mu ga cewa department ɗin nan ya ƙunshi Office ɗin malamai, ya ƙunshi ajujuwan karatu, ya ƙunshi library, ya ƙunshi laboratory da sauransu. To wannan department ƙwaya ɗaya kenan. To local area network ana haɗa shi a irin wannan department ɗin. Bi ma'ana kwamfutocin wannan department ɗin za su iya communicating i junansu. Wannan ta iya tura wannan saƙo, saƙon nan zai iya kasancewa hoto, bidiyo ko kuma wani file daban. Sannan ita ma wacce za ta iya tura wannan. Haka zalika za su iya tura wa juna saƙuna da yawa ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan shi ake kira da local area network. Misalin kuma local area network again shine idan kuka je banki, banki za ku ga cewa section by section ne shi ma. Akwai office ɗin general manager, sannan akwai office ɗin secretary da sauransu. Za ku ga cewa shi ma ya kakkasu gidaje daban-daban. So wannan a taƙaice shi ake cewa da local area network. Network ne wanda ya shafi waje ɗan ƙanƙani wanda ba shi da girma sosai. Misali ba za mu ce kamfani ba ne. So wannan kenan. To abu na gaba shi ake cewa da Metropolitan Area Network. Metropolitan Area Network ko kuma mu ce MAN network ne wanda ya ƙunshi local area networks da dama. Misali, a ina za a iya samun Metropolitan Area Network? Mu koma baya inda ne misali da university ko kuma college. Wannan university ɗin ai mun ɗauki department ne a matsayin ƙwaya ɗaya, inda muka ce za a iya jona LAN kenan, local area network. To MAN ko kuma ce Metropolitan Area Network ya ƙunshi LAN da dama. Misali, a wannan makarantar ai mun ce akwai department daban-daban. To idan ka haɗo, ka tattaro wayannan department ɗin da kuma local area network ɗinsu, ka haɗa su domin su yi isar da saƙo i junansu, domin su share abubuwa wanda suka shafi hotuna, bidiyoyi, files da sauransu, to shi ake cewa da Metropolitan Area Network. Wannan kenan a taƙaice. Abu na gaba shi ake cewa da Wide Area Network ko kuma ce WAN. Wide Area Network network ne wanda ya ƙunshi misali jiha da jiha. Misali kamar muna da Kaduna State misali da sauran states daban-daban. So idan aka tattaro MAN ɗin wayannan jihohin, su suke bayar da Wide Area Network ko kuma mu ce WAN. Hasali WAN zai iya kasancewa ƙasa da ƙasa. So wannan kenan. Misali zai iya kasancewa Nigeria da Libya ko Algeria ko kuma wata ƙasa daban. Za su iya sharing abubuwa da suka shafi maybe ci gaban ƙasan ko kuma tsaro ko kuma sadarwa da sauransu. So wannan a taƙaice shine da ake kira da Wide Area Network. So abu na gaba da za mu tattauna shi ake kira transmission media. Ma'ana ta yaya to za a iya tura wannan saƙon, ta yaya za a iya isar da wannan saƙon? To shine suka kasu kashi biyu. Na farko akwai abin da ake cewa da guided media, sannan na biyu unguided media. Menene guided media? Guided media hanya ce da ake iya isar da wannan saƙon kwamfuta ta hanyar jona waya kenan, ma'ana they are physically connected. Ina nufin an jona waya tsakanin wannan kwamfutan da waccan kwamfutan. To wannan wayar inda ta hanyar ta ne za a bi a isar da saƙo daga kwamfuta ta farko zuwa kwamfuta ta biyu. To abu na gaba kuma shi ake kira da unguided media. Unguided media yana nufin tura saƙo ta iska ba tare da waya ta shigo ba ko kuma wani abu physically ya shigo. To shi ake cewa da unguided media. Kamar yadda kuke gani, muna da misalan guided media, inda muka ce muna twisted pair cable, coaxial cable da kuma optical fiber ko kuma mu ce fiber optic cable. So wayannan duk ire-iren wayoyi ne wanda ake amfani da su domin isar da saƙo da kwamfuta ta farko zuwa kwamfuta ta biyu. Haka zalika a unguided media muna da abin da ya shafi Bluetooth da kuma infrared. Sannan na ƙarshe akwai abin da ake cewa da radio waves ko kuma za mu iya cewa Wi-Fi. Game da Bluetooth da kuma infrared, Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Idan baka saurari lecture shi ba wanda ya game da internet, sai ka je ka neme ta. Gaskiya za ka ƙaru da ilimi wanda ya shafi sadarwa da yawa a ciki, inda ya ce Bluetooth da infrared, ainihin yanda aka samo su, an bi wayansu abubuwa ne da ake cewa sirri ne na mayu da kuma na masu yin kambun baka. Maye duk inda kake zai iya, in ya ga dama ya kama ka, zai kama ka. So wannan Idea ɗin Bluetooth kenan. Sannan kuma kambun baka, infrared kenan. Misali, mutum yana da kambun baka wanda ya shafi na gani da kuma na baki, zai iya kallon ka ma magana, abin zai iya kama ka kenan. To infrared, so me muke nufi da shi a fannin kwamfuta? Ku ɗan yi haƙuri, na yi misali da wannan ne domin mu ɗan nishaɗantu. So infrared, misali kamar remote. Remote akwai a sama remote ɗin ku, za ku ga cewa akwai wani ɗan gilashi ɗan ƙarami a sama. Sannan kuma a television ɗin ko kuma a DVD ko decoder ku, za ku ga a jikin shi ma akwai wani ɗan gilas. So idan ka danna remote, akwai wani haske da yake fita daga wannan remote ɗin naka zuwa ita wannan TV naka, sannan har ya yi abin da kake cewa ya yi. Wannan kenan game da infrared. So wannan kenan. Bari mu ga hotunan wayannan wayoyi. Kamar yadda kuke gani, twisted pair ita ce wannan ta hannun hagu. Sannan muna da coaxial, wannan kenan da kuke gani, za ku dinga ganin ta yawanci ana connecting dish ɗin mutane da sauransu. Sannan abu na gaba shi ake cewa da optical fiber. Wannan ana samun ta ne a jikin Nitel don tana da matuƙar hatsari. Tana tura saƙo ne a mazaunin haske. So kamar yadda kuke gani, tana tura saƙo da gudu fiye da wayannan guda biyan. To wannan ita muke amfani da ita a yanzu, optical fiber. To wannan kenan. So insha Allah da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan lecture, ko mu ce wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe. Idan ka kasance tare da mu, muna so ka yi liking bidiyon nan, sannan ka sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da ya kamata ku sanar da mu, za ku iya barin muna shi a can comment section, ko kuma a links za mu bar su a cikin description